Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Ana fuskantar ƙarancin malamai a manyan jami'o'in ƙasar a wato Najeriya sakamakon yadda wasu ke ficewa don neman aiki a ƙasashen waje. Shugaban gwamnatin Sudan da wakilan ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka sun cimma yarjejeniya a game da buƙatar tsagaita wuta kan yaƙin da ake yi a ƙasar. Hakanan za a ji cewar ana ci gaba da musayar fursunoni tsakanin Isra'ila da Hamas a daidai lokacin da aka tsagaita yarjejeniyar tsawaita wuta a tsakanin ɓangarorin. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Jami'o'i a Najeriya na fuskantar ƙarancin ma'aikata yayin da dubban malamai ke barin manyan makarantun ƙasar domin tafiya ƙasashen ƙetare wajen neman aiki, ga kuma yawan ritayar da ake yi a cikinsu. Farfesa Adamu Muhammad Babayo na Jami'ar Tafawa Balewa da ke Bauchi, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar malaman ƙasar, ya mana tsokaci a kai.
In ka lura da tsari da gwamnati ta kawo da yajin aiki da muke ranye da muka riƙa yi wa gwamnati cewar fa gaskiya akwai matsaloli na cewar malamanmu za su bar jami'o'i tun kafin ma mu shiga yajin aiki, mun lalata wa gwamnati cewar fa akwai matsaloli da gwamnati ta ki gyara wurin aikin mu. To daɗin daɗi kuma yanzu kaga gwamnati ta zo ta shiga tsarin jari hujja, sai zama abubuwan sun tukurkure, ga karin tattalin arziki ƙasa gaba ɗaya da ya dunkula da yanayin da muka shiga ciki na yajin aiki da aka riƙe mana albashi, wanda kuma mu mun riga da mun yi wannan aikin. Wannan duk ya zo ya haɗu ya zama na kawai malamanmu rasa yadda za a yi, ga wahala a ƙasa da ba sa iya biya wasu kuɗin makaranta, ga matsaloli daban-daban da na ƙasa gaba ɗaya da kuma rashin tsaro a ƙasa da ya tattare ma yawancin malamanmu ya ba ke ba su wahala. Su kuma da yawa suka ga cewar tunda suna da wani kafa da za su iya fita, tunda ba su yi nisa a aiki ba, to su tun yanzu gara su ajiye su yi gaba. Manyan malaman suna ta barin aiki, wasu su ba sa son su je su yi aiki saboda to kaga in ka ce kishin ƙasa, mu fa ba wanda ma zai taso yanzu ya nuna mana mu ba 'yan kishin ƙasa bane. Mu muna da abin da su ba za su bada. Tun sama da shekara 50 da muke gwagwarmayar da gwamnati, ai kishin ƙasa ne ya janyo haka.
Farfesa Adamu Muhammad Babayo, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar malaman Najeriya kenan. Mutane da dama ne suka gudanar da zanga-zanga a yammacin jiya a birnin Kano da ke arewacin Najeriya don nuna rashin amincewarsu da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ya tabbatar da soke zaɓen gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya ruwaito cewar masu zanga-zangar sun haifar da tsaikon hada-hadar kasuwanci na ɗan wani lokaci bayan da suka yi dafifi a wasu muhimman wurare da ke birnin na Kano. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta nuna damuwarta game da yadda aka samu karuwar cutar tarin fuka a jihar Borno. A lokacin da jami'in hukumar a Najeriya Walter Mulumbo ke gabatar da jawabi a wajen taron bitar jihohin shiya arewa maso gabashin ƙasar da ya gudana a Yola, babban birnin jihar Adamawa, ya ba da tabbacin yin aiki tukuru da gwamnatin jihar ta Borno don shawo kan cutar. Gwamnatin riƙon ƙwaryar sojin Nijar ta soke dokar da ta haramta safarar bakin haure a cikin ƙasar bayan shafe shekaru 8 tana aiki. Wannan da yana zuwa ne yayin da dangantaka ke ci gaba da yin tsami tsakanin sojoji da suka karɓi mulki da kuma ƙungiyar EU. Ga dai rahoton Murtala Adamu.
Doka ce mai cike da cece-kuce wacce ta yi tashan suka daga ƙungiyoyin fararen hula a ciki da wajen ƙasar, har ma suka shiga da ƙarar gwamnatin Nijar a gaban kotun ƙasa da ƙasa da ke kare haƙƙin bil'adama. Sanusi Muhammad, ɗan gwagwarmayar farar hula MPCR.
Ƙasar Nijar tirsasa mata ne aka yi, ala tilas ta ɗauki wannan doka. Bayan ta ɗauke ta, mun ga wannan doka irin illar da ta haddasa game da incin ɗan adam.
Sama da mutum 6,000 a jihar Agadas kaɗai dokar ta jefa a cikin mawuyacin halin rayuwa ba tare da yin la'akari da dubin asarar da ta haifarwa jihar, in ji Abdurrahman, wani mai sana'a safarar bakin haure.
Abin ya kai wajen mutum 6,000 an kame mutane motocinsu. Ka gani a fannin kasuwa suna samun amfani. Meri tana samun a sati tana samun fiye da miliyan 10. Bankoki suna samun, mutane sun sha wahala, mutane sun yi asara.
Shekaru 8 da dokar ta shafe tana aiki, an samu ragowar kwararar bakin haure da kusan kashi 70 daga 100. Amadu Umaru na ƙungiyar kare haƙƙin bakin haure na ganin akwai yiwuwa samun sauyi abin da zai iya janyo take haƙoƙin bakin.
Kamar su Libi, hankalinsu su ma ba kwance beki. Muna tsoro kamar zuwan su can ana sa su cikin gidan bashi, gidan kaso, kamar cin zarafin ɗan adam. Ta Alije kamar ƙasa ce wadda ya can fil azulma ba barin mutane ba take shiga inda ba cikin ka'ida suke ba.
Ƙungiyar Tarayyar Turai EU, wadda ta yi uwa da makarbiya wajen ingiza gwamnatin wancan lokacin ɗauka doka, bata ce ufan baka yanzu.
Murtala Ibrahim Adamu kenan.
To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar Sudan Abdul Fattah al-Burhan da wakilan ƙungiyar gabashin Afirka sun cimma yarjejeniya a game da buƙatar tsagaita wuta a yaƙin da ake yi a ƙasar, tare da bijiro da wata tattaunawa ta 'yan Sudan zalla don kawo ƙarshen rikice-rikicen da ake fama da su a ƙasar. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin makon da ya gabata ne shugaba Abdul Fattah al-Burhan ya ziyarci ƙasar Djibouti, inda ya haɗu da shugaban ƙasar, wanda shine shugaban ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka, Ismail Omar Guelleh, da sauran jami'an ƙungiyar. Kana akan hanyarsa ta komawa Sudan ya yada zango a birnin Asmara, inda ya gana da shugaban Eritrea Isaias Afwerki. Biyo bayan ganawar sirri da suka yi da Alburhan, shugaban na Djibouti ya ce sun yi nazari akan hanyoyin lalubo maslaha a game da rikicin Sudan, yana mai jaddada buƙatar tsagaita wuta, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Djibouti ya rawaito. Wannan ganawa ta Djibouti ta biyo bayan wata irinta da Alburhan ya yi da shugaban Kenya William Ruto, wanda ke jagorancin kwamitin da ke neman hanyoyin warware rikicin Sudan. A ranar 15 ga watan Afrilu rikici ya tashi a Sudan tsakanin rundunar sojin ƙasar da dakarun kai daukin gaggawa na RSF, rikicin da ƙasashen Sudan da Amurka suka yi ƙoƙarin warwarewa amma ya ci tura.
Al'amura sun daidaita a Saliyo bayan harin da wasu masu ɗauke da makamai suka kai barikin sojojin babban birnin ƙasar Freetown tare da wani gidan yari, lamarin da ya janyo ba ta kashi da har ya kai ga mutuwar sojojin ƙasar 13, kamar yadda kakakin sojojin ƙasar Kanar Isa Bangura ya shaidawa manema labarai. Har yanzu dai, wato kawo yanzu dai, an sassauta dokar hana fita a faɗin ƙasar, kuma shugaba Julius Maada Bio ya ce har an kama wasu daga cikin waɗanda suka jagoranci kai wannan hari.
There was a breach of security at the military barracks.
An samu hatsaniyar da ta kawo cikas ga tsaro a barikin soji na Wilberforce da ke birnin Freetown, inda wasu mutane suka kai hari kan rumbun ajiyar makamai da sauran wurare a birnin Freetown ɗin, ciki har da gidan yarin da ke titin Odemba, lamarin da ya sa fursunoni suka tsere. Wani haɗin gwiwar jajirtattun jami'an tsaro ta daƙile maharan, kuma yanzu al'amura sun koma daidai. An kama akasarin waɗanda suka jagoranci maharan. Ana nan ana ci gaba da bincike da aikin tabbatar da tsaro. Za mu tabbatar da cewa waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aikin sun fuskanci hukunci ta hanyar doka.
Are held accountable through due process.
Fassarar kalaman shugaban Saliyo Maada Bio kenan. An ci gaba da musayar fursunoni tsakanin Isra'ila da Hamas bayan tsagaita, wato tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta da ke tsakaninsu, matakin da ke zuwa bayan shigar Qatar da wato a wani yunkuri na samar da sassauci a yaƙin da ya kwashe sama da wata guda. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
An yi nasarar tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar ne sa'o'i kalilan gabanin kawo ƙarshen yarjejeniyar ta farko. Haka zalika, jim kaɗan bayan sakin fursunoni 11 da Hamas ta yi, wanda ya kai ga sakin Falasɗinawa 33 daga gidan yarin Isra'ila. Bayan ƙara wannan wa'adi na yarjejeniya, Hamas ta sake sakin fursunoni 20, wanda ya kai ga sakin Falasɗinawa 60 daga gidan yarin Isra'ila, ciki har da mata da ƙananan yara. Tuni shugaba Emmanuel Macron ya yi maraba da sakin fursunonin Faransa ƙarƙashin yarjejeniyar, galibin su ƙananan yara. A ɓangare guda, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin ci gaba da lugudan wuta a Gaza da zarar yarjejeniyar ta biyu ta kawo ƙarshe. Tuni wani jirgin yaƙin Masar makare da kayayyakin agajin asibiti ya isa iyakar Gaza don bayar da kulawa ga tarin fararen hular da Isra'ila ta jikkata. Zuwa yanzu Isra'ila ta kashe Falasɗinawan da yawansu ya haura 14,500.
To a wani labarin kuwa, kamfanin dillancin labarai na Reuters ya bayyana cewar a cikin wannan makon ne sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai sake ziyartar yankin Gabas ta Tsakiya da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Watanni 4 bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Jamhuriyar Nijar, talakawan ƙasar na ci gaba da fuskantar rukubar takunkuman karya tattalin arziki da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa ƙasar, musamman abin da ya shafi kayan abinci, magunguna da kuma harkokin yau da kullum. Dr. El Harun Muhammad na cibiyar bunƙasa manufofin ci gaba na ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da suka ziyarci ƙasar domin ganewa idon su halin da talakawa ke ciki.
Bayan komowarsa gida, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da shi a kai, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
Dr. Elharun Muhammad, me za ka ce dangane da illar wannan takunkumi na ECOWAS a kan jamhuriyar Nijar?
Eh to, wannan takunkumi da aka ba ma ƙasar Nijar sakamakon juyin mulki da sojoji suka yi, akwai dalilai guda uku da ya ba da wannan kafan. Dalili na farko shine gazawan shugabanni na siyasa wanda jama'a suka zaɓa akan alƙawura da aka yi, za a inganta rayuwarsu, za a tallafa ma rayuwarsu, za a gyara ƙasa. To wannan gazawan ya ba da dama har soja suka yi tunanin su yunkuru. Na biyu, rashin ci gaban da nahiyar Afirka take da shi. Na uku, kasancewar shugabannin Afirka sun zama 'yan anshin shata, ya zama sun ba da kafa yadda Turawa daga ƙasashen waje za su shigo cikin ƙasashen suna masa katsalandan, suna masa abin da suka ga dama. To wannan shi ya ba da dama har aka samu wannan juyin mulki. Sakamakon wannan juyin mulkin wanda kowa ya ga yadda jama'a suka yunkuro, suka yi marhaba, suka yi lale, suka yi barka, suka ji daɗi, saboda suna ganin kamar mafita ta zo gare su. Shi wannan takunkumin wanda ECOWAS ta ƙaƙaba ma ƙasan ba shakka yana da illa, saboda musamman in kai la'akari da dangantakan da ke tsakanin Nijar da Najeriya, kusan za ka iya cewa ba bambanci tsakanin Nijar da Najeriya, musamman kudancin Nijar da arewacin arewan Najeriya.
Ana iya cewa wannan takunkumi ya fi tasiri akan talakawa kenan waɗanda babu ruwansu da sauyin gwamnati?
Eh to, wannan takunkumi bai dace ba, ya kawo illa, ya kawo tasgaro, ya kawo cikas ga rayuwar 'yan ƙasa. Kuma wannan takunkumi zai iya lalata alaƙa ba ma yanzu ba, nan gaba. Saboda su mutanen ƙasan sun riga sun zaku, an tunzura su, suna fake da mu ne. Ko dan yaya kai wani abu da an ce daga Najeriya kake, to shikenan. Da mutanen garin da kuma jami'an gwamnati sai ya zama suna ɗari-ɗari da kai, maimakon a yarda da kai ba za a yarda da kai ba. To kuma ta ga wannan yana da illa, tunda ai yanzu zancen da ake yi, Najeriya ta yanke ma Nijar wuta, wanda a cikin ƙasan sai ka ga wasu wurare ne ake samun wutan, inda ake samun wutan shi ma na 'yan ƙauye ne. Ya gurgunta rayuwar ƙasan gaba ɗaya, ya gurgunta rayuwar kasuwancin da ya shafi wutar lantarki, ya gurgunta aikin gwamnati, ya gurgunta ciwon lafiya a ƙasa. Yanzu zancen da ake yi, suna ƙoƙari ne su samu wani kamfani daga waje da zai zo ya haɗa ƙarfi da shi su fitar da tsarin wutansu. Kaga ta nan Najeriya za ta samu koma baya.
Wato kamar ita ma Najeriya bata tsira ba.
Akwai hadarin da idan har suka fitar da tsarin wutansu, yanzu ana tsammani ko ƙasan Rasha ko ƙasan China za su zo su sarrafa sinadarin uranium wajen samar da wutar lantarki ga ƙasa. To kaga idan aka yi haka, ai an gama da Najeriya, tunda akwai yiwuwar duk ƙasashen da suke makotaka da ita za su iya samu wutar lantarki.
To ta wace hanya kake ganin za a samu maslahar sakewa talakawan Nijar mara?
A dawo akan ainihin me manufan ita ƙungiyar ECOWAS. Yana da muhimmanci mu san cewa ita ECOWAS ba ƙungiyar siyasa ba ce. Kungiya ne aka kafa ta don haɓaka kasuwanci a ƙasashen yammacin Afirka. Duk da an yi ƙoƙari an lalata wannan ginshiƙin, an raunana shi, aka kawo maganan cewa dimokuraɗiyya za a ƙarfafa, duk inda aka samu juyin mulki shi za a ƙarfafa. Ƙungiya ne da ya kamata a ce ta yaƙi talauci. Saboda haka a dawo akan wannan manufan na ECOWAS. Idan aka yi haka to shi zai ba da dama.
Dr. Elharun Muhammad, mun gode.
To na gode Haji.
An cika watanni 4 daidai da sojoji suka hambarar da gwamnatin mulkin demokradiyya a jamhuriyar Nijar. Sakamakon takunkuman da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka da sauran ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka kakaba mata, jamhuriyar Nijar ta fada cikin matsin tattalin arziki a yayin da sassan ƙasar da dama ke fama da rashin wutar lantarki, abin da ya sa mahukuntan ƙasar ke neman mafita ta wasu hanyoyi. Me za ku ce a game da halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar? Wace shawara kuke da ita ga gwamnatin sojin ƙasar a cikin irin wannan yanayi? Sai mun ji daga gare ku.
To madalla, yanzu bari mu je ga shirinmu na gaba.
Shirin namu na wannan mako ya mayar da hankali ne kan nazarin da masana kimiyya suka yi na ƙirƙiro gilashin hangen nesa domin taimakawa masu fama da matsalar idanu. Inda a yau shirin ya leƙa jamhuriyar Nijar sakamakon matsalar idanu da ke daɗa ƙamari tsakanin al'umma har ma ga matasa. Lamarin da ya sa ma likitoci kira da a yi hattara musamman ɓangaren amfani da na'urori na zamani. To madalla.
Idanu dai shine rayuwa, kuma rashinsa babbar matsala ce don gudanar da rayuwa cikin sauƙi.